Head of International Atomic Energy Agency, Rafael Mariano Grossi, ya gargaɗi United Nations cewa Kim Jong-un yana ƙara ƙera sabbin nuclear weapons. Ya ce ya gargaɗe shi ne inda suka gano cewa a Nuclear Scientific Research Center Pyongyang, a nan ne ake ƙoƙarin ƙara ƙera wani sabbin nuclear weapons a Koriya ta Arewa, inda ya gargaɗi cewa za a samu serious tension da tashin hankali idan Kim Jong-un ya ƙara nuclear weapons da yake da shi. Wato kowa ya san cewa ƙasan Koriya ta Arewa tana da makamin nukiliya guda 90. To yanzu kuma shi Kim Jong-un ya kwanaki ya yi bayani inda ya ce the only independent 'yancin da zaka samu a matsayinka na ƙasa, dole sai ka mallaki nuclear weapons. Idan baka mallaki nuclear weapons ba, ba wanda zai baka daraja, ba wanda zai girmama ka, ba wanda zai ɗauke ka ƙasa mai 'yanci, wato ƙasan da yake da true independent. Har ma ya gargaɗi ƙasan Iran, ya ce ƙasan Iran su yi ƙoƙarin su mallaki makamin nukiliya, idan ba haka ba za a ci gaba da cin mutunci su kamar yadda ƙasashen Turawa suka sa su a gaba, suna kai musu attack, suna kashe musu shugabanninsu da kuma rusa musu critical infrastructure. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.